Salatu wassalamu ala rasulillahi al-amin. ‘Yan uwa, ci gaba da raddi na biyu ga wannan ɗan ƙalaƙato da ya taɓo Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Za mu masa raddi, dole ne za mu yi raddi kakkausa ga dukkan daƙiƙi jahili fasikin da ya taɓa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Babu sauƙi akan wannan, kamar yadda na faɗa, ko a sama yake kwana ba za mu sassauta masa ba. Bari ku ji ci gaban bayanansa da ya yi domin mu zo mu yi abin da ya dace a kan.
Ka zo ka yi ta isar da wannan mummunar da'awa ta ka domin kai ƙoƙarin janye mutane akan addinin Allah. Wallahi lazim wasu suka ba ku da fikira, ba ku da tunani, ba ku ganewa, kuma kuna ƙoƙarin kawar da mutane akan addinin shedan. Domin addinin kula addinin shedan ne. Duk mutumin da ya ce kawai Alƙur'ani zai riƙe ba zai riƙe manzon Allah ba, wallahi ya yi asara. So kake ka ce tun da annabi ya rayu bai taɓa yin magana wani daga cikin
Yan uwa, kun ji irin kalaman da ya yi amfani da su. Na farko ka ce addinin Kala Ƙato da addinin ɗariƙa. To kaga in kana da hankali ma, matsalar ku ko magana kuke da ba ku da hankali. Ai a wajen mu da ɗan Kala Ƙato da ɗan ɗariƙa duk ɗaya ne. Kamar inda Kala Ƙato ba addini ba ne, ɗariƙa ma ba addini ba ce. Kala Ƙato ba addini ba ne, ɗariƙa ma ba addini ba ce. Ba su da maraba a gurin mu duka, da Kala Ƙato da ɗariƙa da hanya ɗaya ce. Ba hanya daban-daban ba ce. Kaga hanyar ku daban, hanyar su daban.
Ke faɗi. A Saidi Mustapha Abdullahi Mai Ɓarota, abin da ya faɗa haka ne. Duk wanda ya ce da Alƙur'ani zai yi aiki ba zai yi aiki da maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, to nan ba addini yake yi ba. Ko da ya ce addini yake, ba addini yake yi ba, domin addini baya tsayuwa sai da maganan Allah da maganan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan kai wannan jahili ba gidaje ɗan ƙauye ɗan ƙalaƙato, har yanzu ban kai muku inda muke so mu je ba, inda ya taɓa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To mun gode Allah da muke da jagora Shehu Tijjani. Shi ina so malam wannan tahaddi ne ya faɗi jagoransu. Duk duniya mun san dai addini manzo Allah zo da shi, sahabbai suka karɓa, tabi'ai suka karɓa, tabi'u tabi'i suka karɓa, har zuwa salihai gaba ɗaya har zuwa yau. Ya faɗa mana shi suwaye jagororinsa, suwaye jagororinsa, ya faɗa mana jagororinsu na Kala Ƙato. To sannan ina so na sani, na faɗa ma wannan bawan Allah cewa sai yayi kafara maganan da ya ce wai zai rushe addinin ɗariƙa a cikin sati ɗaya, kuma har yana rantsuwa da wallahi, wal iyazu billah. Kaga rantsuwa akan jahilci, rantsuwa akan ƙarya, rantsuwa akan abin da ka san ba zai yiwu ba. Ɗariƙan shekara 100 nawa ka san ana yin ta? Ɗariƙan Tijjaniya shekara 100 nawa ka san ana yin ta? Duk duniya, kuma ka ƙarar da ita a sati. To ko ni nan dai Wazirin Faira, baka isa ka ƙarar da tarihi na a sati ɗaya ba, kai a shekara 100 ma baka isa ba wallahi. Saboda ni wa inda na karantan da su Alƙur'ani ba su da adadi. Ka kuwa mutumin da ya karantar da Ƙur'ani, ka ce za ka ƙarar da tarihinsa, ai ya zama kana ƙarya ne. Kuma ƙarar da 'yan ɗariƙa misali, sai dai ƙarar da addinin za ka yi gaba ɗaya shine ka ƙarar da ɗariƙa. Sabida ko da ma baka ayyana kanka ɗan ɗariƙa ba, ko ɗan izala ne kai, ko ɗan shi'a ne, ko ɗan ƙalaƙata ne, akwai wani nau'in wani aiki na ɗariƙa da kake yi. To ta za ka yi gama da ɗariƙa da ayyukanta da tarihinta?
Mu ji me Shehu Tijjani yake faɗe, shine shugaban maƙaryata a duniyar Allah da ba a yi irinsa ba. Ga littafin. Qala radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce shi wa Shehu Tijjani shugaban maƙaryata. Me yake cewa? Akabarani sayyidul wujud, ya ce da ni ya bani labari. Shi waye ya bashi labari? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya bawa wa labari? Shine ya bawa Shehu Tijjani labari.
Dan Allah dan Annabi, ta ina ma ka haɗu da shi manzon Allah zai baka labari? Tsirar kodin shekara kusan 1000. Kuma labarin da ya bani ya kazatan a farke ya bani labari, lama naman, ba wai ina bacci ba, farke ido da ido ina kallon annabi yana ban labari. Ƙala li, sai manzon Allah ya ce mini. Manzon Allah ya ce masa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ɗan saƙo ne daga Allah ya aiko shi. To in manzon Allah ya zo zai gaya maka waye ya aiko annabin ya gaya maka. Yanzu annabi ya zama matsayin kamar shan da ake turo mala'iku, Allah ya gaya wa annabi, annabi ya zo ya maka wahayi kenan. Kai ma ka zama annabi Shehu Tijjani. Shehu Tijjani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا وشفيئنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma bat ya ikwamil muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan takaitaccen sako ne zuwa ga ‘yan tasine ko ‘yan Kur'ani zalla da a ce ko? Da ku karɓi shawari ta, ku rufa wa kanku asiri, ku ja bakinku, ku shirya hankalinku akan lamarin ɗarika. Ku shi gaba da da'awarku, ku shi gaba da yakan waɗancan mutane. Amma muddin mu kan fa kuka ce da ku shigo cikin lamarinmu, da ku soma baki ku cikin tafiyarmu, wallahi lalacewan da za ku yi sai ya fi lalacewan wahabiyya, sai ya fi lalacewan izala, sai ya fi lalacewan dukkan wasu wato ɗa'ifa masu soma bakinsu ko masu zagin ainihin ɗarika da malaman ɗarika da shehinnan ɗarika. Wannan a taƙaice kenan shawari zan baku, wallahi lalacewanku ba zai kyau ba. Wallahi lalacewanku ba zai kyau ba. Mun zuba muku ido, muna kallon ku, kuna ta abubuwanku. Ba mu taɓa soma muku baki ba, sai dai kawai mu ce mu dan mun gani mu girgiza kai, mu kaɗa kai, mu yi shiru kawai. To amma ka sani duk wata abun da kai ka fahimta a illa ce cikin ɗarika, da aka fito ka faɗe sa, kafin ka faɗa dubu sun faɗa a baya. Ba abun da ya samu ɗarika, ba abun da ta samu ɗarika. Ɗarika lafiyan ta ƙalau, tana nan garam garam dam. Mai kushe tafa, mai zagin tafa, lalacewa yake yi. Wallahi duk mutum da ya ce dai taɓa martaban Shehu Tijjani, na rantse da Allah jan baki sai fi karfinka. Ka duba Adan Abdallah a Kano, da ya ce shi wai dai karantar da Shehu Tijjani, kan da ya dawo ya buɗe littafi ya karatu, wallahi ya fi karfinsa. Karama ta kama shi, buɗe littafi ya kama, dai zo kan mimbarin huɗuban juma'a ya tawa in wa in abun ya kasa zuwa. To wallahi ka kiyaye kanka, in kashe da ka taɓa Shehu Tijjani, wallahi tallahi da ku ruguze. Na rantse da Allah da ku lalace, da ku lalace wallahi. To waɗannan da ka ɗauko cikin Jawahirul Ma'ani, labarin da Shehu Tijjani ya bayar na cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya basa, ya ce masa ci ɗin nan amintacce ne, kuma duk mutum da ya bi sa ci ma yakan iya samun tsira. Baka yadda ba kenan, ai musuluncin ma wani bai yadda da shi ba. To mu kuma wannan labarin mun gamsu da ci, mun yadda da ci, shikenan. Kai baka yadda ba, ka je magana kare. To kai baka yadda da hadisi ba, bare ma mu ce wato da mu kawo ma hadisi. To kai baka ma yadda da maganan annabi ba, kai ma ba asalin musulmi ba ne ba. Musulunci yayi daban, kai kayi daban, ba ku da alaka da musulunci. Duk mutum da ya juya ma annabi baya, to fa ci baya cikin musulmai. Duk mutum da ya juya ma annabi baya, ya ma annabi izgili da girman kai, ya ce ya yadda maganar annabi dai riƙe maganar Allah, ya fita daga musulunci fa. Ko baka san haka ba, amma idan ka Musa, je ka duba Qur'ani, suratul Munafiki, me Allah ya faɗa a guri. To daga kai ba mu muku ganin musulmai cikakku, wallahi muna muku ganin musulmai half ne. Amma idan kun ce da ku maso mu, da ku takura mana, da mu fidda ku daga cikin musulunci, wallahi da mu yi shela kawai, shela kawai da mu yi. Announcement ɗaya kawai da yi, wallahi kaf sai aka ƙarshe muku wallahi. Don ka san dai a masu bibiyan ku mafi yawa, mafi aksar ɗan ɗarika ne ko? Saboda ku ɗan Qur'ani gaba ɗaya ba ku cikin tirela ba a cikin Najeriya, gaba ɗaya ba ku tirela ba. Gaba ɗayan ku, da manyan ku, da ƙananan ku, da matan ku, da yaran ku, Kaf ɗinku ba kai cikin trailer ba, amma a lokacin da muka yi shela kawai aka ce a kaurace muku, wallahi ka san an rabu da ku kenan ko? Kun lalace ko? Kun lalace kenan. To abun da nake so ya faɗa maka shine ka ja bakin ka kai shiru, saboda Malam Junaidu ya fito ya barranta da irin abubuwan da kuke faɗa, yasa kuka fito kuke izgilanci, har izgilancin ku ba ya kai da kuke taba kuke ma Shehu Tijjani izgilanci, da Shehu Ibrahim izgilanci, da kuma ɗarikan izgilanci. To wallahi da ku lalace, wallahi da ku lalace, saboda ni wannan gaudin ban taɓa kallon sa wani sai yanzu, ban taɓa jin sa ba ma, ban ma san yana wannan duniyar ba sai yanzu wallahi. To amma yanzu dai a wannan sako ne da shawari, kada ku ce da ku kusa cikin lamarin ɗarika, ku ci gaba da da'awar ku can, ku je kuka sani babu mutum da isa hana ka yin da'awarka, ka je ka yi da'awarka, wadda Allah ya ɓaci ikon fahimtar kai bi ka, wadda Allah ya ganar da shi gaskiya kuma ya kibin ka, shikenan, ba yadda aka iya, saboda Najeriya ƙasa ce wadda kowa ta ba wa kowa dama yayi bautarsa kuma yayi tallan abin da yake bautatawa. Wannan ba za a hana ka yin dawa ba, amma dai muddin kace da ka ci go cikin lamarin ɗarika za ka lalace, wallahi za ku lalace. Wallahi ina ga ƙarshen da'awan ku ne ta zo kawai. Na rantse da Allah da ku dawo ko ina kuka je ma sai an sane ku, saboda ko ina ma da ba a kallon ku. Kasan akwai wani malami a kasan nan da an kalli bidiyon sa ma sai a wuce a waya ko, to kuma da ku da haka da an zo kansa kan shi ne sai a ja a wuce kawai. To wallahi ina ga kuma ƙarshen lalacewan ku ya zo, ƙarshen lalacewan ku ne kawai ta zo. Damu ko waɗanne suna da iya limit ɗinsu, kuma akwai abin da za ka yi limit ɗin ya zo. To ina ga limit ɗinku ne ya zo, limit ɗinku ne kawai ya zo. Kuma insha Allahu rabbi in dai kuka ce da ku so Kano ɗarika, da ku taɓa martaban gidan Shehu Tijjani, da ka ba ai wantun mi ka on kalki, wallahi kun lalace, ya ko lalace, kun gama lalacewa wallahi. To wannan sako ne dai kawai muke faɗa muku cewa ku fita harkan mu kawai. Eh, wannan shine shawari, ku fita harkan mu kawai, ku tam ku ta lamarin ku. Kaga kukan ma fa baku da yawa. Izalan ma da ta ɗan yi ɗan ƙarfi kaɗan, kaga yadda ta lalace, yara kanana suke saka mana, suke ta zagin wanda suka zage mu ba. To ku kam wataƙila maybe duka ma da muku, wallahi wallahi kukan duka ma ta da muku. To annan dai shawari ne kawai nake so in baku, ku fita harkan ku da game da mu, kuma ku daina danganta kanku da mu, saboda ku ba ku yarda da hadisi ba, mu mun yarda da hadisai kuma mun gamsu da ainihin hadisai. Yawwa, saboda mu ba za mu yi addini ba sai da Qur'ani, sai da hadisi. Kuma wai kace wai Jawahirul Ma'ani shine Qur'ani mu, tsakaninka da Allah idan mun zo sallah shi muke karantawa, da shi muke hukunci na ibada, ko da Qur'ani da hadisan Annabi? To kaga nan ma ka mana ƙarya, ka mana kage. To wannan dai kai ta can ta mase maka wannan, mu mun barka da Allah. Eh, saboda duk mutum da shi dai faɗa da addinin Allah, to a barsa da Allah, Allah dai kawai dai maganin sa. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wajibi ne mu mai da raddi ga duk wanda ya taɓa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ko Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, ko da ko a sama yake kwana, ƙarewar sarki, ko da a sama yake kwana, kai ko baya kashi, dole ne mu masa raddi. Wannan bawan Allah da kuke gani ɗan ƙalaƙato ne, duk da saboda munin aƙidar tasu shi kanshi baya so a ce masa ɗan ƙalaƙato, kuma shine sunan ku, ko dai ɗan tatsi ne ko dai ƴan ƙalaƙato, wannan cikin biyun duka sunayen ku ne. Sai dai Mustapha Mai Ɓarota ya yi sharhi ko in ce ya yi raddi akan wani bidiyo na Masussuka, inda Masussuka yake nuna kamar cewa ɗariƙa da ƙalaƙato abu ɗaya ne, kuma ba ɗaya ba ne. La silatan bainana wa bainahum fil aqida, la silatan bainana wa baina ƙalaƙato fil aqida. Da faɗin wannan shine wannan ƙaton banzan ya zo ya fara raddi akan Mai Ɓarota, sannan ya tsallaka kan Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, wanda wannan mu kuma ba za mu ƙyale ba. Da farko dai kuna kallon shi kun san ba ƙauye ne, ba gidaje ne, ba ƙauye ne kuma ba gidaje ne kuma jahili ne. Wannan shine raddi na farko da zan masa, kuma zan masa raddin nan a iya yanda ya sauka, ba wannan shine na farko na ƙarshe ba.
Da ka kira Malam Mustapha Abdullahi Mai Ɓarota da sunan cewa mahaukaci, ai daga ganin shigarka, aka ga shigan Malam Mustapha an san waye mahaukaci. Ko a shigarsa shiga yayi ta martaba, ga rawani ga alkyabba, yawwa, kaga kuma mahaukaci baya yin wannan shigar. An gane kenan ko? Sannan na ji kana cewa Kala Kato da ɗariƙa wai ɗaya ne, mu da ku ba ɗaya ba ne. Wai sunan ne yake so ya kaudar da hankalin mutane akan sunan nasu. To wallahi tallahi baka isa ba, sunan ku Kala Kato kuma sai an faɗa. Sannan wannan ƙaton banzan, bari in sa muku dai abin da ya faɗa ma ku ji. Bari mu saurara.
Suna ce masa Mai Ɓarota mahaukaci ne. Dan kwanan baya kan mutuwar Dr. Abdulaziz Dutsen Tanshi, sai da ya jawo maganar da wani ya zage Shehu Tijjani tas, ya zage Shehu Ibrahim tas. To me riba ka da soyayya da kake wa Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim? Tunda ka zama ɗan kuka, sai ka jawo an zagi iyayensu, an zage su, an aibata su, to me ka ci riba? Kuma saƙon da kake so ka isar bai isu ba. Kai da kake da abin da kake so ka isar, to ba sai ka je ka isar ba, sai ka zagi wani. Mu da muka zo muna da'awa muna damuwa da wani in dai ba ya hauro mana ba. To dama an zo boda, dama mun gaya muku. Na farko mun muku gaya muku, mun ƙara na biyu mun gaya muku, kuma duka kun ji, amma kai sai ka ƙara fitowa. To bari mu ɗan sa mutane su ji abin da ka faɗa domin mutane su fara sanin cewa ba mu da niyyar saurara wani mahaluki a nan duniya shi inda ya hauro mana dama mun gaya muku da daɗewa. Ko girman mutum, ko tsayin gemunsa, ko tarin rawaninsa, ko shekarunsa, in dai ya hauro mana wallahi sai ya ji mu.
Alhamdulillah ƴan uwa, kun ji abin da wannan ɗan Kala Kato yake faɗi. Wai har yana ba da labarin Sayyidi Mustapha kwanaki a lokacin mutuwar Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Dr. Jaki, wai maganganun da Sayyidi Mustapha ya a kansa da ya ce ɗan wuta ne, wai hakan ya janyo an zazzagi Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Wallahi maganan Sayyidi Mustapha ba za ta jawo a zagi Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ba. Kawai duk wanda kaga an yi magana ya zagi Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, daman can aƙidarsa ce ya zage su kuma yana zagin su, ba wannan ne farko ba. Amma ban da haka dan an yi magana akan Idris Abdulaziz Dr. Jaki, Dr. Jakin banza, Dr. Jakin banza, ko yanzu na ƙara faɗa ɗan wuta ne. Sai ka tambaya menene dalilin da ya sa muka ce ɗan wuta ne. Sanda yake da rai wasu sun mutu saboda kasancewar su mabiya ɗariƙun sufaye ne, ya ce ‘yan wuta ne. To shi dan me ba za a ce masa ɗan wuta ba? Kuma na rantse da Allah Idris Abdulaziz ɗan wuta ne. An faɗa. Ɗan Kala Kato, duk yadda za ka yi ka yi, kuma muna tare da Mai Ɓarota a duk abin da zai, kuma yadda ka ce ba ku yi niyyar saurarawa duk wani mutum ba, komi rawaninsa komin waye, mu ma ba mu yi niyyar saurarawa kowa ba, kuma za mu saurara ba. Ko ɗan uwan waye ne shi ya taɓa wannan ɗariƙan tamu da shehunanmu da abokanmu da ƴan uwanmu, wallahi sai mun taɓa shi. In ban da asararre ɗan Kala Kato, in ban da asararre ɗan Kala Kato, a ce maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana jayayya da ita, kana jayayya da Annabi Muhammadu, to Allah ma ka saki. Kuma yana gaya wa mutane, Ƙur'anin da ƴan Kala Kato suke aiki da shi wallahi ba Ƙur'anin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammadu ba ne. In dai Ƙur'anin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammadu ne, to dole yana fassaruwa ne da maganan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yawwa, amma Ƙur'anin su daban, fassarar su daban. Yawwa, dan haka a jiraye mu, wannan ɗan tsokaci ne, a jiraye mu a raddi na gaba za mu nuna muku jahilcin wannan baƙauyen.